Babu illa da yake kashe ƙasa irin sata. Sata da handama da wawura. Ku yi haƙuri, ba a so a faɗi wannan maganar, amma mu yara ne, matasa ne. Dole mu yi ƙoƙari mu yi yaƙi mu samu wa kanmu 'yanci a ƙasarmu. Ƙwarai kuwa, saboda ƙannenmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Duk wanda yake da ɗan sauran 'yan kwanaki a Najeriya, ai dole ya ƙoƙari ya dage ya ga an samu ɗan jin daɗi a yalwata. Ko ina an ci gaba banda mu. So muna buƙatar 'yan siyasa masu kishi. Ina gaya muku wannan ne saboda in kun zo dangwala ƙuri'a, ku ga waye ne za ku dangwala masa. Duk wanda ya tsaya ya zauna ya zauna ya ɗebi shekaru bai muku komai ba, ku canja shi. To me yayi? Ya ɗebi shekaru yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, ba abin da ya kawo na canji. Tunda ba gidan tsohuwarsa bane, ai ya kamata ya bada guri wani ya hau, ko ba ka bane ba? Wannan ita ce, gwanda ku rinka gaya musu haka su sani. Allah kuwa, a gaya musu su sani, in ka hau ka yi aiki ka ci gaba, in baka yi wa mutane komai ba, ka ba da wuri wani mai jini a jika ya zo ya, tunda kai ka riga ka cire banka. Abin da ya kamata a yi kenan. Amma an faɗa sai a ce kaza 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 kaza. Wallahi muna kishin Najeriya, muna son ƙasar mu ne, kuma dole ne mu ji zafi akan abubuwan da suke faruwa. Duk wanda yake fita ƙasar waje yana zuwa yana yawo, in ya ga yadda ake ci gaba, wallahi abin zai baka.